Fatake, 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 fatake. Fatake, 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 fatake. Fatake, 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 fatake. Fatake, fatake.
Sai dare.
A'a, har za ki tafi? Ki tsaya ki jira Helen mana.
Ke kake cinye ni da wannan hamman kiɗin nan. A'a. Kin san zan je in ga likita ne, dole in je da wuri saboda ban son bilayi.
You are right.
Ki je ki bacci, kina ta hamma tun na tsaya ne kin hansa kusan su 50. Haba.
Yes, ji mana. Na ce ni kam kin gamu da Alhaji Ahmad kuwa?
Waye shi?
Alhaji Ahmad mana, regular customer mu wanda kika bashi magani jiya da dare, me ke faruwa da shi?
Kin shiga uku Rama. Wannan wace irin gulma ce?
A'a, ai na ga kin daɗe a ɗakin shi ne. Wai me yake so?
Ah, baba, yana kana ƙoƙarin kulle ƙofar ɗaki ne? Kai gidanka muke fa.
Kuɗi sirri ne, kuma wallahi ni game da harkar kuɗi bai yarda da kowa ba.
Gaskiya ne.
Bismillahirrahmanirrahim. Yanzu ina aka tsaya?
Kowa ya sa hannu baba, saura kai kaɗai ya rage da kuma shaidunka amintattu guda biyu. In ya so idan komai ya kammala sai ka kirawo mu sai mu zo mu karɓa.
Wato mutanen nan ma dan sun mutu ne suka sai da filin haka. Amma nan gaba ina mai tabbatar maka za ka iya sayan masa shi naira miliyan 20.
Kwarai kuwa.
Miliyan 20.
Alhaji ɗan shi kawo su suka duba wajen.
Ai mai filin nan dande ya matsu ne.
Ya matsu da kuɗi.
Kuma ka san su sai sun yi cike-ciken takardu tukunna. Kuma idan ma dala kake so za su baka cash.
Kuma ka sauna baba, idan ma za ka ba su haya a duk shekara suna iya baka naira miliyan 5 abin da ya sama.
Miliyan 5.
Kwarai kuwa.
Ai sai ma ba su ta zama har ƙarshe har su gaji.
Ka san Turawa da harkar ta NGO kuɗi ba matsalarsa ba ce in dai buƙatar sa ta biya ba.
Alhamdulillah, ka ce ashe ga kuɗi dai yanzu.
Za a gayyato maki ɗa ne?
Ah, me ku zai hana? Haba, Hajiya Kande, yarinya karama irin Hannatu a ce a bikinta ba za a yi cashiya ba? Ina?
Alhaji Kash kenan.
A nemo mun mawaƙa da makaɗa na zamani da na gargajiya duka a zo a cashe. Sa'an nan, ki bincika min macen da tafi kowa iya yin kwalliya. A kawo mata Hannatu ta siɗe ta ta siɗe ta shafe ta lab tana walwali. Domin
Alhajin Allah. Alhajin Allah namu.
Domin ina son ranar cashiyar nan. Kin fahimce ni? Ina fitilun na masu wul na gidan biki. Wul. To da lokacin da suke wul suna walƙiya, ita kuma Hannatu na tsakiyar da'ira. Kin fahimta, ta yi wul. Kin fahimta, akan tana kyalkyali tana sheƙi tana cikin leshi mai duwatsu.
Allah, Alhajin Allah.
Allah, ina gaya miki zancen nan. Kina ji na ja kan dai. So nake a wannan ranar Mahassada. Kin fahimce ni? Yan bakin ciki. Kin fahimce ni? Su tafi gida suna kuka. Ni ko in yi wuf da Hannatu na cikin gida.
Ba ka da dama, Alhaji Kash, ba ka da dama. Ba wannan ba.
Menene kuma?
Mu ci gaba da lissafi da sauran shirye-shiryen da za a yi. Ka bani kuɗi in je in fara.
Hajiya Kande, ai komai ke zaki. Ai tun da kika haɗa ni da Hannatu, ai kin gama komai. Eh, komai ke zaki.
A'a.
To.
Ba wannan ake ba.
Menene?
'Yan uwanka ba. Kakka tattara komai da komai ka ba ka. Su kuma su zo a je a sani bakin duniya.
Ba wanda zai saki bakin duniya. Kande, ni ba ni da kowa. Allah, ai kin fahimce ni, ni abokan hulɗata da wanda za mu haɗu mai harkar arziki ta girmamawa kamar ke da yake mutum ne kirki muka haɗu, yanzu kin zama 'yar uwata.
Ko dai sun yi nisa ne, Alhajin Allah?
A'a, ba nisa suka yi ba. Kin fahimci, tun na ɗan shekara 3 wani kawuna yake ɗauka na mu shiga gari gari cirani. Tun da ya kawo ni nan garin na ɓalle ne na guri hima ya nasa guri. Ban san ina yake ba. Daga baya yake gaya mun babana da babata duk sun rasu.
Allahu akbar, Allah ya ji kansu Allah.
Kin san an ce ba maraya sai rabo. To da yake ba Dare ba rana shiga nake soko da loko.
Kana da gaskiya.
Bai je.
Nawa kenan.
To ya kan dai talaka shi yake neman dangi.
To.
To da ina da dangin yanda ne kuɗin nan duk inda nake ba ya san zakulo ni ba. To ha kawai yanzu in je in nemo wasu kawai dan ma ɗawainiya ta min yawa.
Alhaji Kash. Alhaji Kash namu.
Kan datawa ina gaya miki don gobe ki sani. Ni kuɗi su ne gatana, su ne dangina, su suke ja mun abokai, suke ja mun mata da zan aura kuma in harkar arziki.
Alhaji Kash namu.
Kan datawa.
To.
Baba, kuɗi sun cika.
Masha Allah.
Yawwa, yanzu saura magana 5%.
5%?
Kwarai kuwa.
Ta me kuma?
Ah, la'ada mana. Ko kana gani haka za ka bar mu, baba? Mu da muka yi maka sanadin arziki?
Gaskiya ne, baba.
Gaskiya ne. To za a baku.
Alhamdulillah.
Kuma yanzu.
Yanzu?
Insha Allah.
Yawwa.
Da me da me za a baki? Ki magana mana, ko ba ke ce wadda ya aiko ki ba manaja?
Yawwa.
A'a, dama shi kika shigo da Saratu?
Yanzu nan na shigo. An samu maganin nan na jiya kuwa?
Wallahi ba a samu, babu da shi a nan gaba ɗaya gaskiya, sai dai a je waje.
Ki ɗaya kwata-kwata gurin nan kamar ba ku san aikin ku ba.
Wai menene ya fusata ki ne? Na ganki a fusace gaba ɗaya.
Ah, lafiya lau, ya aiki?
Ina da patient ne.
Okay, to ba da.
Doctor! Doctor!
Lafiya? Ya da kira haka?
Baki gane ni ba ko?
Eh, ban gane ki ba.
Kin tuna wani lokaci da muka zo da wani patient daga hotel? Wani kamar kin san shi haka?
Okay, eh, na gane ki yanzu.
Amma ya jikin nasa yanzu? Dan yanzu ma akwai abin da ya faru.
Kamar ya na ga kin damu da shi, ko kina da wata alaka da shi ne?
Haba. Ba wata alaƙa. Akwai abin da ya faru ne nake son.
A'a, ya gida?
Lafiya lau.
Ya aiki?
Lafiya, kin ƙaraso kenan.
Na ƙaraso. Komai normal dai ko?
Lafiya lau.
To masha Allah.
Akwai wata magana da nake so in miki ne mai mahimmanci kan ɗan uwankin nan.
Kina ji na? Ina da patient yanzu haka, amma later sai mu yi magana ko?
Okay, thank you. Ina son samu maganin zub da ciki, ni ban taɓa zub da ciki ba ba.
Look, ba wai cewa ne ke kin taɓa zubar da ciki ba, a'a. Ina nufin mace ce ke. Ta yiwu akwai wacce kika sani wadda ta taɓa zubar da ciki. Think about it. Kin gane, ki yi ƙoƙari ki nemo duk inda za ki samu. I will pay for it.
Okay, zan yi ƙoƙari. Zan je duk manya-manyan masu magungunan nan zan nemo.
Fine.
A to ba damuwa. A aje mun. Eh, a aje mun. Yawwa.
Jira nan. Jira nan. Ba za ka shiga gidan nan ba.
Baba, me yasa ba zan shiga gidan ba?
Har sai an kai Hannatu ɗakinta. Wa ma'ana an ɗaura mata aure da mijinta, angonta, Alhajin Kash.
To baba, shiga na gidan nan zai hana a ɗaura mata aure ne?
Shi zai hana mana. Bayan kai ke zuge uwarta da ita akan maganar auren.
Baba, nan gidanmu ne fa.
Na ji gidanku ne, to sai me? Ba ka shiga. Ainihin gidana ne. Kuma ka sani, ba ni buƙatar komai yanzu horinka. Saboda Allah ya azurta ni da suriki na ƙwarai wanda zai ɗauke min duk ɗawainiya ta da nake so.
To shikenan baba, ni zan koma.
Eh, kai ta koma ka, je ka. Dama kai ka zo. Sha sha sha. Can dai.
Hannatu, ki yi shiru ki bar kuka. Ki rungumi ƙaddarar ki da Allah ya ɗora miki ita, kin ji, ki yi haƙuri.
Umma, wallahi ba na son wannan mutumin, Abdul nake so.
Ya za ki tunda babanki ya riga ya gama ɗumi? Ki yi haƙuri.
Umma, ba mutumin nan fa ba a san asalinsa ba. Shi ba kyau ba, shi ba ilimi ba, shi ba komai ba.
Yi haƙuri, yi haƙuri, kakanki ya ciwo. Yi haƙuri.
Hello, ya Aliko.
Hannatu, yanzu na zo shiga gida baba ya hana ni.
Ya hana ka shiga? A kan me?
Wai ya ce ni nake hure miki kunne saboda Abdul abokina ne.
Inna lillahi, wai shi babansu ya raba ni da kowa ne akan wani?
Hannatu, ki yi haƙuri. Idan har Allah ya sa Abdul mijinki ne, shi zai aure ki. Idan kuma ba shi ba ne, ba yadda za mu yi.
Wallahi ni rayuwata ta fi daɗi kafin baba ya shigo rayuwata. Tun da ya shigo rayuwata sai rikita min lissafi yake, sai damun zuciya ta yi.
Hannatu, yi hankali, kin ji?
Hannatu, ki yi haƙuri. Ai har yanzu ba a ɗaura auren ba ai. Akwai sauran dabaru. Kawai yanzu abin da nake so da ke, kawai ki faɗa Umma ku yi ta addu'a.
Na gode ya Aliko.
Kawai shiru, kin ji? Yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri Hannatu. Yi haƙuri, kar ki tada mana hankali ni ma. Yi haƙuri, kin ji, kar kanki ya ciwo.
Baba baya so.
Haba, kin taɓa jin inda ɗa ba san uwa ba san ɗan shi? Yi haƙuri, yi haƙuri.
Kai, wai shi baba dan Allah. In abincin nan ne gashi, idan kuma sutura ce gashi, in wajen kwanciya ne gashi, wai shi baba me zai da kuɗi ne ma a wannan shekarar nashi? Kai, ya Allah, Allah ka jarrabe mu. Bari in kira Hana Sa'adatu.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
It's Lakusa Studio Records.
Sara Fashion.
Duniyar ado.
Sara Fashion.
Duniyar ado.
Sara Fashion.
Duniyar ado.
Ya kuka gani? Na burge ku? Ba gwal ba ne. Kada wata mace ta tsorata ki don ta maka ƙatotuwar sarƙa a wuyanta. Maimakon ki fara tunanin ina ta samu kuɗin wannan gwal, ke ma ki zo Sara Jewelry ki mallaki makekiyar sarƙa ta tsumen gwal. Yadda ba wacce ta isa ta gano sarƙan ba zinarin gaske ba ce ba. Sai dai idan kin yi saken baki, kin faɗa musu sirrin. Ga waɗanda suke da sha'awan zuwa shagonmu, idan kuka zo Ibrot Ba Market, akwai gate ɗin kasuwa da yake kallon Mudassir and Brothers. Nan za ku shigo ku taho kai tsaye har sai kun zo gurin babban allonmu na Sara Jewelry, sai ku ƙara miƙewa gaban bishiyar darbejiya. Layin farko daga dama za ku ga an rubuta Kano Line. Idan kika shigo layin daga hannun hagu, shago na bakwai, nan ne Sara Jewelry. Suna kasuwancinsu a online da kuma zuwa ƙafa da ƙafa.
Mata ku fito domin ado.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun zagaye
Kallahu, na kwana. Tashi lafiya. To masha Allah. Ashe an yi taro kuma.
Wallahi tallahi an yi hidima.
Ya Allah sami alkhairi.
Amin, dokta.
Sai dai a yi haƙuri, ba mu samu ziyartar bikin ba.
A dokta, ai ku babu matsala a tare da ku. Saboda me? Saboda ku al'umma kuka sa a gaba kuke taimako.
Gaskiya ne.
Saboda haka dan an yi wani taro ba a gan ku ba, to ai wajibi ne a yi muku uzuri, saboda kun tsaya ne za ku sauke wani nauyi da Allah ya ɗora muku. Ai ba komai. Sannan kuma dokta, muna godiya, an ga saƙo.
A yi haƙuri ma da abin da aka gani da Allah. A yi haƙuri. Eh, a yi haƙuri.
A wannan ai sun isa, Allah saka da alkhairi.
Masha Allah.
Ke, me nake gani haka? Ban gaya miki cewa gidan mijinki shine gidanki ba? Shin ban gaya miki cewa baki da ɗaki a cikin gidana ba? So kike ki zuba min da mutunci? To ki yi hanzari maza ki koma ɗakin mijinki, in ba haka ba ranki ya ɓaci.
A akramakallahu. Ai haƙuri mu saurari ta mu ji da abin da ta zo da shi.
To me yake tafe da ke?
Abba, mun je wajen gwaji ne ni da shi, shine aka ce ina da infection. Ya kai matakin da ba zan iya aihuwa ba. Sannan shi da kansa ya ce wai kaina ba gashi. Kuma wai an cuce shi da ba a faɗa mai tun farko ba. Shine kawai ya ce ya gaji, kawai in taho gida.
Dokta, dama da za a yi bikin nan yaran nan ba su zo wajenka ba?
Ko kaɗan.
Kafin wata ɗaya da yin bikin nan, ina nace ku je?
Na'am baba, cibiyar Alkausar.
To ina kuka je? Ina kuka je?
Lokaci bai kure muku ba da dukkan wanda Allah ya jarabta da matsalar rashin haihuwa. Ku zo cibiyarmu ta Alkausar da ke cikin garin Kano da ke Zuro ta Hausawa Sabon Titi. Mun yi ma masu ciwon istimina'i tanadi na musamman duk domin samun warakarsu. Da kuma dukkan nau'in ciwo da yake damun ku. Insha Allah kuka zo wannan cibiya ta ta Alkausar za ku samu waraka da izinin Allah.
Ko kuma cibiyarmu da ke Kaduna a cikin Central Plaza, inda ke kallon Mangal Plaza kusa da UBA, saman Bene C10, domin samun ingantaccen maganin ciwon HIV wanda za ku sha ku warke cikin sauri da izinin Allah.
Na yi kuskuren ƙin zuwa na cibiyar Alkausar. Ina kira ga mata 'yan uwana, kar ku tafka irin kuskuren da na tafka. Ku yi ƙoƙari ku je cibiyar Alkausar domin ku kula da lafiyarku.
Muna ba da maganin infection da kuma na zubewar gashi da dukkan wani nau'in magunguna da ya shafi 'ya'ya mata domin gyara zamantakewar aure.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun zagaye duniya.
Da ikon Allah, magaji ɗan magaji, Alhaji Salisu, lamarin ka da bai.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana shine Ali Salisu Magaji ɗan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Zaka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar yaro ƙarami, ko ka dinga ganin sperm ɗinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa, dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko idan ka yi wanka ka dinga jin ƙaiƙayi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar istimna'i. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittansu ba sa aiki kwata-kwata. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na warin baki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da ciwon asma, hawan jini, sikila da ciwon siga. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko ulcer. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi. Akwai mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido da rashin bacci kwata-kwata, ko waɗanda suke fama da ciwon kai, ko waɗanda ba sa iya bacci kwata-kwata, ko waɗanda aka musu sihiri ko sammu, ko waɗanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Kar ka ce ka je nan ka je nan, ka yarda da Allah, insha Allahu za a dace. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction, kusa da makabartan Christian.
A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Carpet. A jihar Lagos za ku same mu a Aja daidai General Bell. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe cibiyar mu a Misrata, Travelers da Sabaha. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna aika sakonnin mu a ko'ina a faɗin duniya. Na gode, sai Allah ya kawo.
Duk da ɗan magaja a gaishe ka.
Kullum jiki na yin ciwo.
Magaji ɗan magaja a gaishe.
Guzmate hannak matagorma.
Zuciyata kar ki gaya mun ƙarya.
To don mi ma in ka aure ni in ka kai ni Nigeria? Kanka na san kaman so bai da colours. Kanka na san kaman so bai da addini. Kanka na san kaman so bai da kabila. Gashi ban da credit da dan kira ka international call. Don Allah ka kira ni Ahmad.
Ni datti na karɓi baikonta da hannuna.
Ka san irin raɗaɗin da nake ji kuwa?
Ban taɓa ji ina son ki ba. Ko da aure muka yi da ki, gangan jikina ne ko za ki zauna da shi. Amma zuciyata Fatima take so.
Ba ana kula da yan wannan yariya ba. Zo ka lura muji.
Baban ku tana zo.
Tashi ki gaya mini me ke faruwa.
Ya kamata in san babana. Shi yasa nake tambayan ki.
Saboda shagiyar yariyar nan, za ka mare ni. Yanzu za ki ci gaba da cutar da zuciyanki ga wanda bai da amfani.
Wayo wayo ni ni Allah. Wayo wayo. Ina zan sa kaina ne ni, waye zai ba ni magani, waye za ya tallafe ni, waye za ya zo ya ceto ni.
Fatake duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 7 na dare a tashar Algaita TV.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Good evening, sir.
Evening, how are you?
Fine.
Da Allah akwai staff ɗinku da ta yi aiki jiya da daddare.
Okay, Naomi.
Eh, tana ina?
Bata riga ta zo ba tukuna, sai an jima.
To. To. Dala ba ni number wayarta mana.
Okay.
Thank you.
Thank you.
Wallahi ni abin nan yana damuna sosai wallahi. Yanzu ki duba Ahmad fa, ana ta kiran wayar shi baya ɗaga. Kusan sau uku. Sannan kuma yanzu baya kwana ma a gida. In fact dai in gaya miki.
Aliko, don Allah kar ka kuma mun maganar Ahmad, bana so.
Me yasa ba kya son mu magana Ahmad?
Aliko, ya magana bana son maganar Ahmad? Kai fa da kanka ka ce mun mu daina maganar Ahmad idan muna maganar mu. Don Allah to mu yi abin da zai shafe mu kawai.
No, no, ba za ki gane ba ne. Kin ga yanzu fa Ahmad yana cikin matsala. Yanzu yake buƙatar taimakon mu. In fact, kin ga shi ɗan uwa ne kuma aboki ne, ya kamata mu taimaka mar.
Kawai bana son ka ƙara mun maganar Ahmad. Idan har yana neman taimakon ɗaya daga cikin mu, to ya nema. Me za mu yi masa?
Ok. Shikenan. Abin da kike so shi za a yi. Yanzu hirar da za a yi ba za a yi wannan ba.
Hello, who is this?
It's Ahmad, your guest at the hotel. Ya, kin samo maganin?
No, ina kan nema, but idan na samu I'll let you know.
Na zaci za ki taho min da shi a yi yanzu.
No, ban samu ba. Amma zuwa gobe, I will get it for you.
Ya ba na so na sake haɗuwa da Fatima ba tare da na yi wani yunƙuri na kawo ƙarshen wannan al'amarin da yake son ɗaukar raina ko nata ba.
Sada. Tunda dai ba kowane taɗi ya kamata mu yi ba. The best things ya kamata mu soma preparation na tattauna magana auren mu. Wannan abun ya yi miki daɗi kenan.
Ya yi mu.
To yaushe za mu sa iyayenmu kuma a cikin wannan magana?
Haba Aliko. Magana da ya kamata tuntuni mu yi ta a can lokacin ni da kai muna zaune, sai kuma yanzu da zan rako ka za mu yi ta.
To mu koma ciki sai mu ci gaba da maganar.
A'a, tunda dai ai ba wannan ne zuwanka na ƙarshe ba. Idan ka dawo sai mu ƙara tattauna.
Ni wallahi ba na son auren nan namu ya daɗe ya kai kamar wata 2, ban son haka.
Wata? Ni da nake so sai na kammala karatu na, Aliko?
Gama makaranta for like how many months kenan?
Kamar dai shekara ɗaya haka.
Shekara ɗaya? To amma kin san wannan abu ne mai sauƙi a gidana, idan kika zo za ki iya ci gaba da karatunki duk yadda kike so.
Aliko, ba na son wani abu ya shiga sabgar karatuna. Ka ga fa har yanzu ban gama warkewa daga abin da Ahmad ya mun ba, kuma ba na son wani abu ya sake faruwa.
Oh, please, Sa'ada, stop that. Ba na son idan muna maganganu da ke ki kawo magana Ahmad. Dan Allah, kawai ki concentrating, Allah ya ba mu nasara akan abin da muka ci gaba.
Shikenan. Mu je in buɗe maka ka wuce ko?
Ki kore ni ne.
A'a. To. Allah ya kiyaye. To.
Ah, sorry da Allah, broda. Kamar na san ka fa.
Ko?
Dok,
Dr. Aminu.
Gaskiya ne, na san ka.
Yeah, really, Wallahi zan shiga ciki ne.
Shiga ciki ne kenan. Shiga ma.
Okay.
Abinci zaka ci kai ma?
Kwarai kuwa.
To bismillah ma. Broda, broda. Ai. Ai ina gani na san fuskar ai.
Zo mana.
Barka da zuwa. Barka dai. Alhamdulillah.
Ok, to ka kawo min jollof rice.
Shi mana ni ma kawo mun, kana ji na, me abin naku ma gani. Ni ma kawo mun jollof din, amma ni ka hada da kifi. Sai ka dan sa kifi dan miyan nan ka kawo wancan ta yi kyau. Hai dokta, dokta. Dokta, ka kalli wasan Madar ko jiya? Hai gaskiya dai Madar jiya sun yi ƙoƙari wallahi.
Na kalla.
Ya yi kyau wasan ko? Gaskiya ne dokta.
Ba laifi. Ya yi kyau.
Kuma ka san ni me yake bani mamaki ma da yanayin abubuwan nan ne. Sai gashi komai yana tafiya normal, amma yanayin garin sai a hankali.
Please, Ahmad, da Allah kana ina ne? Ina son ganinka. Akan batun Fatima. No matter how ka san dai ya kamata a ce duk irin abubuwan da yake faruwa da kai ka samu wanda yake zai baka shawara a kai.
To amma ni ne na gaya maka cewa ina cikin damuwa?
Haba Ahmad, ai kowa ya ganka ya san akwai abin da yake damunka, tunda kai ba haka kake ba.
To amma ai na fi kowa sanin kaina ko?
Yes, but halin da matarka take ciki a gaskiya, Ahmad.
Next time dai kana so magana na da kai zai tsayi, to kada ka sake cewa matata. She's not my wife.
Ina zan sa kaina ne ni, waye zai ba ni magani, waye za ya tallafe ni, waye za ya zo ya ceto ni? Allah sarki, Allah ke da magani, Allah na kaiwa kukana. Waye zai faɗan abin da ta
Ya na kan baki cin abinci?
Ina ci abincin ne ba wani daɗi sosai.
Hope dai lafiya.
Zan ɗan je wajen amsa waya.
Okay.
Bari in ɗan ɗauki waya da Allah, ana ta kira na a waya, ina zuwa. Yawwa.
Aboki!
Eh. Ai na gaya maka kawai ka tura kuɗin. Mi waran insha Allah.
Ah, ki da Allah malama, wannan abba da Allah ba kya gani ne kina bige mutane da Allah.
Kamar ya kai baka gani ne zaka zo kana buga mutane?
Ke ni ke ga wannan magana da ganin ki ma ƴan rena hankali ce. Kina wani cikin ɗin saurayi kina waya, wallahi ba dan sauri nake ba sai na gaya masa. Ɗan rena hankali.
Ka je ka gaya masa mana, munafiki geddo Allah mu Allah nali. Ungo. Hello?
₦12,300? Me na ci na wannan kuɗin?
Shi yasa na ce ka karɓi bil ɗin ka ga abin da kuka yi oda.
Abin da muka yi oda ko abin da na yi oda?
Kamar yaya? Ba tare kuka shigo ba? Kuka ba da oda? Me kake son ka ce mini? Ina shi ɗan uwan naka yake?
Ni fa abin da nake so ka gane, kuɗi na 5,000 ne, don haka gashi ka ɗauka. Ni a haraba muka haɗu da shi. Kuma wallahi ban san shi ba, kuma ba zan biya wani gardi kuɗi na ba.
Kaga, ka yi haƙuri. Ka ɗauki kuɗin shi a cikin nan. Ka ji ko? Dan na san shi. Kai kuma ka yi haƙuri.
Ok, ba komai sa.
Aboki, me haka? Ka kwaso yunwa ko? Ka dawo min. Dan dai kawai ka sani magana ko? Me yasa ba za ka je wajen wancan bora ta baka abinci ba? Ka ci ka cika cikinka.
Haba mamsi, ai ƙoshin da na yi yau, har jibi ma ni ba zan taɓa jin wata yunwa ba. Kin san inda na je kuwa? Wai mamsi, in tambaye ki ma, wai wace ce Bora?
Fatima mana, ita ce bora. Ai wannan ta fi ƙarfin bora ma, mujiya sunanta. Ita ce fa ta kaɗa mana ƙeyan Ahmad, ko ganinsa ba ma yi. Babu wanda yake ganinsa, ni Allah ma ya kawo ajalin da auren zai mutu, kowa ya huta.
Na zuwa mamsi, na zuwa. Alo, salamu alaikum. Wallahi ranka ya daɗe, ka ganni a gida. Babu inda na je ma ni yau kwata-kwata. Kuma ina ta zuci zucin ma in kira ka, kawai sai gashi ma ka kira ni. A'a ba Alhaji, wallahi ba inda na je. Sallah ma ni yau a gida ni na ja iyayena muka yi ta. Eh, yallaɓai, you say what?
Oh my God. Kana ji wallahi yallaɓai, da na ce maka ina gida ba wai ina nufin eh ina nan gari ba ne. Ina hanyar Damaturu ma yanzu haka ma ka ga mun tsaya za mu yi sallah. Hello, hello? To yallaɓai, dan Allah ina so ka ɗan bani dama in maka bayani. Hello, hello? Ɗan kutumaru. Shi CCTV suka samu. Ɗan wahala.
Aboki.
Eh?
Me kai? Kayan wa ka taɓa? Kayan wa ka ciyo? Eh?
Basar kawai, basar kawai.
Ka ga aboki?
Na zuwa.
Wannan ɗa ba ya rabo da abin faɗi wallahi. Ba ya rabo da abin jawo mutane magana.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Na siyo koren amma Umma ba a samu wancan dahir kore ba fa.
To shikenan. Sai mu haka, sai mu malejin haka.
Ban yadda ba, babu yadda za a ce an tafi neman dahir kori a ce ba a same shi ba. Ni ba zan ci abincin da aka dafa ba tare da dahir kori ba. Idan za ku dafa abincin ku sau 1000, ni ko ba zan ci abincin nan ba sau 1000 saboda babu dahir kori a cikinsa.
Ikon Allah. Wai aka ce shiru mugun santi.
A wani da abinci a je a siyo dahir kori.
Haba malam. Ya za ka kama dahir kori ɗin ka kankame su kuma?
Saboda tsoro nake kar dare za a dafa abincin da nake ci babu dahir. Jama'a ya kamata ku hankalta. Babu wani kori in ba dahir kori ba, in dai kun ga kori ba tare da dahir ba, to yeye kori kenan ka ku amfani.
Hattara, akwai wasu yanka makuri zauna da suke amfani da sunan dahir kori suna damfarar masu sayayya. Hajiya, Alhaji, ku lura tsaf, dahir kori duniya ne.
Akwai ɗanɗano dahir kori idan kun aza.
Domin ingantaccen karatun digiri daga gida, kasuwa ko gurin aiki, za ku iya samun admission kai tsaye a Iconic Open University ba tare da zuwa ko ina ba. Ga abin da za ku yi, da farko za ku je website ɗin Iconic Open University akan adireshin www.iconicuniversity.edu.ng. Kai tsaye zai kai ku inda za ku yi creating account ɗinku da email ɗinku, sannan ku zaɓi program ɗin da kuke so ku karanta. Domin cike application form na undergraduate courses za ku biya 10,000, ga masu yin postgraduate kuma za ku biya 15,000 kacal. Daga nan sai ku ɗora dukkanin bayananku na shaidar primary da secondary, tare da sakamakon jarabawar SSCE, musamman ma mai ɗauke da credit 5 wanda suka haɗa da maths da English. Ga masu direct entry kuma, wato DE, za ku iya ɗora shaidar certificate na NCE ko ND ko kuma HND. Sannan ga masu son ɗorawa zuwa matakin postgraduate na masters courses, za ku ɗora shaidar certificate ɗinku na digiri tare da shaidar ku na NYSC. Bayan tantance duka bayanan ɗalibi kai tsaye, Iconic University za ta ba wa ɗalibi admission. Daga nan sai ɗalibin da zai karanci digiri na farko ya garzaya zuwa ofishin JAMB domin ya rijista da kuma samun lamba daga hukumar JAMB. Amma ba zai zana jarabawar JAMB bane ba a tsarin Open University. Daga yin haka shikenan ka zama cikakken ɗalibi a Iconic University. Yin karatu a jami'ar Iconic na da sauƙi. Kuɗin rijista na farawa ne daga 70,000 har zuwa 135,000 ko fiye da haka, ya danganta da irin karatun da ɗalibi zai karanta. Iconic University na da examination centers a duk faɗin Najeriya da masu sauran sassa na duniya. Za ku iya yin karatu a Iconic University ta manhajar zamani ba tare da kun bar gidajenku ba. Wannan dama ce ga 'yan kasuwa, ma'aikata, matan aure don ci gaba da karatunsu cikin sauƙi. Haka ma dama ce ga matasa maza da mata da suka kammala sakandare ɗinsu waɗanda ke neman gurbin karatu a jami'a. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan hanyoyi. Iconic University na da cikakkiyar sahalewar hukumar NUC ga dukkanin kwasa-kwasanta.
Tambaya ka nake, wa ya aike ka gidan Malam Kabiru? Ka je kana musu rabon kuɗi gidan miƙiyina.
Madadi.
Mijina, wai yaushe ne muka fara ɓoye wa juna sirri a gidan nan?
A'a, Umma, ashe ke.
Zaki ban waje. Me haka? To ki sani, har in ina raye, ina numfashi, ba Injiniya Abdul ba, ko ma waye, in dai ina raye zan ga mai auren ki.
Anti, aman jini take.
Aman jini?
Ina matuƙar buƙatar matata. Zan iya kashe ko nawa ne, ko da ƙasar waje za a fita da ita.
Madadi.
Umarni na baka a sallame shi daga aiki kawai.
Madadi shirin talabijin ne mai dogon zango wanda ya ƙunshi abubuwan tausayi, soyayya.
Amma sai ka yi breakfast tukunna.
A haba. Ba za a bi ni bashi ba?
A wane ni in bar mijina ya tafi ofis da yunwa.
Ikon Allah na kwanciya faɗi. Amma
Biyayya.
Na sa almakashi na daddatse alaƙa ta gidan Malam Kabiru.
Da kuma zamantakewar Malam Bahaushe.
Yadda za a raba gadon Alhaji a ba kowa haƙƙinsa a tsakanin magada.
Watan ku mutuwa Alhaji bata dame ku ba. Abin da ya dame ku shine dukiyarsa ko?
Madadi.
Abdul ya bar aiki, gaskiya kuma zuciyata ta kasa samun nutsuwa da barin aikinsa.
Kuɗi nake so ki kawo min kamar 100,000 zuwa 150.
Kuma 100,000 fa kika ce?
Yanzu wannan kayan na jikinki ma ba su 100,000 ba?
Indiya na kamar kina kuka.
A ni ba abin da yake damuna. Idona ne ya min ciwo da kuma cikina da yake min ciwo ɗazu, amma bayan ba abin da yake damuna.
Da ban zaci son Zara nake ba, kawai na ɗauka burge ni take. Amma yanzu daga baya na fahimci gaskiya santa nake tsakani da Allah.
A yau na tabbatar da cewa kana matuƙar ƙaunar Farida.
Har sai da Allah ya sa na ɗora idona a kanki, sannan na tabbatar da cewa na ga matar aure.
Kina ɗauke da cutar kansa. Tsawon wannan lokaci ina nufin cutar dajin huhu.
Ba na so kowa ya san cewa ina ɗauke da wannan cutar, ko da mijina ne likita.
Madadi shiri mai dogon zango a duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare a Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Ya Rabbu Allah sitirta mutum a duniya, Rabbu kare mu kuma ran kiyama ka tashe mu a gaban Muhammad Rasulullah la ila.
Assalamu alaikum masoya waƙoƙin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kara dubu dubu na salati gun albashari ya Rasulallah.
Ku shirya don shirin da zai ƙara muku ilimi, nishaɗi da hikima.
Rayuwa tana faruwa wucewa take kamar ba a yi ba.
Ga dandalin sha'irai inda muke tattaunawa da fitattun mawaƙan yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna bankaɗo tarihinsu da rayuwarsu da yadda suke gudanar da wannan gagarumar hidima. Ku kasance tare da ni Aishatu Ahmad Kaka a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 na dare a cikin wannan shiri mai cike da nishaɗi da ilimi. Dandalin Sha'irai shiri ne na musamman a Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Akwai wasu ɗabi'u waɗanda suna daga cikin abubuwan da suke ba da tarnaƙi ko suke kawo barazana a zamantakewar aure.
So mu zauna shiri ne da ke duba ƙalubalen da mata suke fuskanta a gidajen aure da ma rayuwa baki ɗaya.
Ina son mijina, yana so na, mahaifiyarsa ce ta shiga tsakanina da shi.
Zo mu zauna.
Gidanmu ba a yaji, ai tun da na yi aure shi kenan na tafi kenan. Lokacin har a titi na kwana na rasa wanda zai taimake ni a lokacin.
Su iyayensa ba buƙata auren nan suke ba. Ashe tarihin ma ga irin da gatsali hakan nan aka yi masa nune na shi kuma da Allah ya nufa sai ya ce shi kuma kawai yana so.
Kuma duk ɗan adam ba ka raba shi da irin ɗabi'arsa, wani da ita aka halicce shi, wani kuma tasowa ya gani ana a gidansu, wani kuma wala Allah irin kawai haka yake gani shine yake gani abu mai kyau.
Ku kasance da shirin Zo mu zauna domin jin muryar mata da neman mafita a tashar Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Kulu. Na'am mai gida.
Inda kika burge ni da kika amince da batun auren nan har kika fara tsara shirye-shiryen bikin.
To ai mai gida, sawun giwa ne ya taushe na raƙumi. Ita da kanta Hannatu, in Allah yarda za ni lallaɓar ta in jawo hankalinta yadda za ta natsuwa ta zama ɗakin mijinta lafiya.
To madalla Kulu, Allah shi maki albarka.
Amin.
Allah ya maki albarka.
Amin.
Yanzu me buƙatar ki?
Bukata kawai ka ba mu kuɗi mu tai Nijar mu fara tsare-tsaren biki.
A dan kuɗi Kulu ba matsala ba. Za a baki. Shi ma Alhaji Kashi na san zai na'am da bikin nan a can. Saboda shagali wajen ku yana da daɗi. Allah sarki. Sai na tuna sadda muka yi auren mu. Jiya ba yau ba.
Na, babu damuwa baba. Eh, babu damuwa. Ina so idan an gama bikin na Nijar, to ina so kuma a dawo Najeriya a yi shagalin bikin gaba ɗaya. Eh.
Ko ma bukukuwa 100 ka ce za a yi, ai kana da ikon a yi haka ɗin ne.
Eh, abin da nake so da kai shine shikenan baba, a faɗi duk abin da ake buƙata, za a turo kuɗin insha Allah baba.
To Allah ya saka maka da alheri. Amma fa ka san ɗawainiyar tana da yawa don hidima ce gagaruma.
Haba baba, kar ka damu, kar ma ka sha wahalar lissafi. Kawai ka faɗi abin da za a tura muku.
Ko nawa ne?
Baba, ai ko nawa na kashe akan Hannatu. Ai ina ga Hannatu tafi ƙarfin haka. Kuma wallahi baba, akan Hannatu ba na ganin darajar kuɗi. Ko nawa ne zan iya kashewa.
To, zan je in samu ita mahaifiyar tata da kuma Hannatun sai mu zanna duk abin da muka tsara. In Allah da zuwa anjima zan kira ka sai in sanar da kai.
Babu komi baba, ba komi, ba komi.
To madalla, yawwa, to na gode. Hai, alhamdulillah. Kulu, lalle yawan fitoci ya rana. Da babban Najeriya ba na tafi Nijar har na ganki na aure ki, to da ban samu ƴa mai albarka kamar wannan ba.
Kai Alhaji, akwai karzaro magana.
A ba zaro magana ba ne. Ke dai Allah ya maki albarka yan nan. Allah ya maki albarka, kin ji?
Amin baba.
Na gode. Allah ya maki albarka. Ka tatuma yan baba. Eh? Lalle. Wato yanzu abin da nake gani, duk shirye-shiryen hidimar bikinki da abin da zai yiwu da ma wanda ke ganin ka bai yiwuwa, tsaro su kaf ki rubuto ki bani. Don za a je a shirya ƙwarya-ƙwaryar biki a Nijar. Ki gwada ma 'yan Nijar kina auren 'yan ɗan Najeriya.
Godiya nake. Sai in kira amarya ta zo ta zamna mu rubuta abin da ya kamata mu baka.
Eh, nan da kwanaka sai ku tafi, ni kuma sai in taho da iyalan Alhaji Kashi.
Allah ya ƙara arziki.
Ba ma shi ba ne. To yanzu idan na ɗaga wayan nan mama za ta gane da ina cikin damuwa. Indai ina yawan waya da ita za ta gane ina cikin damuwa. Hello mama.
Fatuma, ya jiki?
Lafiya ƙalau mama. Ai ni yanzu ma na samu lafiya lau.
Don Allah ki ta ci abinci, kar ki ma jika na rowa abinci.
Haba mama, tun kafin ma wannan jikan naki ya zo duniya. Amma kin tarkata soyayya gaba ɗaya kin ya koma kan shi.
Ai ba ki gama kanki da shi. Yanzu haka ina shiri ma nan da bakwai guda za ki gani Najeriya.
Mama, nan da sati?
Eh mana.
Mama, da kin bari dai ina haihu tukunna sai ki zo. Saboda kin ga kar ki zo ki yi zuwa biyu.
Ba zan bari ba. Na wani zuwa biyu. Na gane na Najeriya.
To shikenan mama, sai kin zo.
To na ji.
Nan da sati ɗaya mama za ta zo kenan. Kai.
Dole ne ma na fara TikTok wallahi. Dole ne wannan. Saboda yau ko ina cikin farin ciki da nishaɗi da jin daɗi. A'a. Fatima. Ina zuwa?
Zan je nan ne yanzu zan dawo.
Za ki je nan, ke da baki san ko ina a garin nan ba. To ina zaki?
Ai ba nisa zan yi ba.
Kin gaya wa Hajiya? Hajiya ta san da fitarki?
A'a, ai bata san da fita na ba.
To ki jira ta dawo mana. Ko kuma unguwar zaki bi ta gidan can Alhaji babban. Fatima, ke Fatima? Ikon Allah, ikon gaske.
Ya Allah, ka yaye mana wannan damuwa da muke ciki ya Allah. Allah, babu wani abu da ya gagare ka. Allah, ka kawo mana mafita ya Allah.
Dole sai mun nemi mafita. Don yanayin an shiga rashin kuɗi sosai, komai duk ya cakuɓe. Ina ankare, ina ankare. Ke, ki shiru, ina yin ihu zan fasa cikin ki in ciro hanjin ki ƙasa.
La ilaha
Ba ni jakan nan tana.
Karɓa mana jakan.
Kawo ta nan.
Je more.
Wayyo hannuna. Wayyo hannuna. La ilaha illallah. Wayyo hannuna sun yanke. Wayyo hannuna.
Fatima, ko bacci take ne? Fatima! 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 A'a. Fatima! To, ina ta yi to? Fatima!
Salamu alaikum Hajiya.
Ahmed, duk inda kake kai maza maza ka taho. Fatima ce ta bata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fatima ta bata.
Zafi soyayya, zafi na soyayya. Dama, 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 dama ban yo ba. Dama ban san soyayya. Fatake, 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 fatake. Fatake, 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 fatake. Fatake, fatake,